Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo wanda na ga a yau ya kamata a ce na muku bidiyo yadda ake yanka kayan tsofaffi ko kuma kayan manyan mata ko kuma waɗanda ba su a musu breast cup. So in Allah ya so zan yi bayani yadda ake yanka kayan manya waɗanda ba su son breast cup. In Allah ya so zuwa gaba kaɗan za mu zo da bidiyo yadda ake yanka umbrella, rigar tsofaffi umbrella. Da farko idan wannan shi ne farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo da a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana ƙararrawa. Sannan muna da group a WhatsApp da Telegram wanda muke tutorial na yanka. Bayan an kalli bidiyo a YouTube da ƙila akwai da buƙata a yi tambaya ya ake yi, ya za a yi, ya za a fara yanka, ko ƙila inda ba a gane ba, a mana tambaya a can muna ba da amsoshi. A taƙaice dai muna da class a WhatsApp group da Telegram. So, amma wannan group ɗin sai an yi registration ake shiga. Wanda yake so ko da take so ta shiga sai ta neme mu a 07063797571. Ita ce WhatsApp number ɗinmu da kuma Telegram. Yauwa. To yanzu ni zan yi ma wannan tsohuwar riga, riga zan mata mai peplum, riga mai peplum, amma za a yi breast cup, ita son breast cup. To wasu kuma ba su son breast cup. To in Allah so gaba ɗaya zan yi bayani yadda za a yi. Ita wannan rigar tata girman bust ɗinta 24 ne, girman waist kuma 21. To sometime a cikin group ina yawan ba da bayanin cewa idan za a yi ma, ko in ce ana yawan tambaya cewa idan za a yi ma manyan mata kaya ya za a auna, ya za a yi aune aunen. Tun da dai ba awon da an ka saba sani shi za a sa ba. Eh haka ne, ba haka za a yi ba. To in Allah so yanzu zan yi bayani. Yanzu zan fara yanka peplum wrapper ta ita riga, ita wannan. Ita wannan idan ba ku manta ba wrapper, ainihin peplum ɗinmu wrapper ɗinmu muna yanka ta ne 16. So ina yawan ba da amsa cikin group ɗin WhatsApp cewa ba 16 ba za a sawa ba idan za a yi na manya, ana iya kai ta har 20. Ma'ana abin da nake nufi, kamar yanzu gashi wannan atamfa ce na linka hata, na lanƙwasa ta ko na malƙasa ta kamar haka. To sai a naɗa haka a ɗibi idan na babban mace ne wadda ba ta son breast cup ko ta son breast cup amma dai babba ce ƙwarai, a ɗibi irin 19 haka ko 20. Haka kenan, 19, 19 sau biyu kenan za a ɗiba. To ni yanzu ita wannan zan ɗibe ta 19 ne, 19 zan ɗiba. Gashi na ɗiba 19 gida biyu. Gashi 19 gida biyu, wanda idan aka buɗe shine ya zama gabaki ɗayansa ya zama inci 39. 39 shine 19 gida biyu. To sai a zo yanzu a yanka peplum ita wannan da wannan peplum ce ta babban mace. Kawai sai a lanƙwasa kamar haka. Sai a zo a fitar da round wanda kowa ya iya ya fitar da, kowa ya iya yanka peplum. To ba zan yi wani dogon bayani a nan ba saboda kar bidiyon shi kowa ya san ya ake yi. To kun ga bayan an yi round, so wannan ita ce peplum ɗin. To ina yawan bayani cewa idan aka mata haka to sai a cire tsawo. Wanda muka saba yi muna ɗiba tsawonta 11 ne ko inci 10 ko 10 da rabi ga nan. To amma wannan ta manya ce, ya za a yi? Zan ɗiba 12 ne, ma'ana daga nan ƙasa za a auna inci 12 ga inci 12 nan sai in cire. Kada a manta wanda zai maka ɗinkin Ta bust ɗinta 24 ne, waist kuma 21. So wanda kuma zai kai 26 duk da wannan wannan. So gashi na ɗaya da 12. Idan kuma girmanta ya ƙara, ana iya ƙara ta kai 20, tsawon ta ya kai 20, sai a zo a cire 13. So yanzu zan cire 12. Ga 12 na yi musu alama. To shi wani kamar dai da aka saba yanka peplum ne, ainihin ta ƙananan mata, ba manyan mata ba. So ba zan tsaya yin wani dogon bayani da ake yanka ta ba, kawai dai don a fahimci me ake yi. So wannan ita ce peplum ta manyan mata. Gashi wannan ita ce peplum ta manyan mata. So yanzu an riga an gama yanka. So yanzu saura half cut. Half cut wanda bai da breast cup. Duk da ni breast cup zan yi. To amma zan muku bayani yadda za ku yanka shi ba mai breast cup ba, saboda zan zazzana muku inda ana tutorial. So yanzu shi ma za a zo a ɗibi kamar inci 17, ya danganta da girman wacce za a yi ma da kuma yadda zai ishe. Za a ɗibi kamar 17, gashi na ɗibi 17, duk da ita wannan zan mata biyar bust ɗinta 24. Gashi na ɗibi 17 shi ma gida biyu kamar yadda aka ɗibi na rafa. Gashi nan kamar yadda aka ɗiba na rafa, shi ma wannan haka za a ɗibe shi. To abinda za a yi a yanzu, sai a zo a cire half cut, tsawon shi baki ɗaya. Tsawon shi ba za a sa inci 15 ba ko 16 kamar yadda aka saba. Ba za a yi haka nan ba, za a ƙara. Me za a ƙara? Yanzu wanda muka saba yi muna cewa a ɗebe 16 idan an gama ɗinki shi dawo 15 na yara, na ƙananan mata kenan, ba manyan mata ba. So ita wannan tana da girma. So dole dole zan ɗebe 19 ko 18. Duk da yanzu zan ɗebe 18 ne saboda ita wannan ba wai babba ce sosai. Eh, duk da tsohuwa ce kan, amma dai ba wai sosai irin haka nan ba. Ita tana ɗan son kuma tana ɗan son irin kayan zamani haka. To amma kuma ba son babban zamani, ainihin zamani. To yanzu idan ku naku ba ku son breast kwata-kwata, sai ku ɗebe 18. Ni yanzu 18 zan ɗebe idan na gama ɗinki ya dawo 17. To amma ku idan kun zo yi ba mai breast cup ba, sai ku cire 18, ga 18 nan. Tsawon half cut ɗin kenan, ga nan 18. Kuma kada a manta, girma na ƙarawa, awo na ƙarawa. Girma na ƙarawa, awo na ƙarawa. So yanzu gashi na ɗebe shi wannan da nace za mu yi amfani da shi wajen yanka half cut. Sai a raba biyu, a ɗebe wajen zip. A cire wajen zip. Yanzu ga wajen zip gashi kamar haka. Wajen zip kamar inci 1.5 ko inci 2. Duka yadda za a yi haka za a yi, ko yankan mai breast cup kuma breast cup, duk haka za a yi. Iyaka inda bambancin yake wajen yankawa. So yanzu idan wacce za a yi mata ce ba ta son breast cup, kamar yadda na ga ɗan kwanakin nan ana yawan tambaya a cikin group cewa yaya ake yanka riga mara breast cup, yaya ake yi, ana yawan tambaya ta. So yanzu gashi wannan ita ce, wannan shine half cut. Me za a yi? Ita wannan da zan yi ma faɗin kafaɗarta, faɗin bust ɗinta 24. So in Allah so kafaɗanta ba za ta wuce 19 ba ko 18. So kai tsaye za a cire 18. Ga 18 nan, inci 8 nan. To daga nan kawai sai a zo a cire hamutta. Hamutta kamar sai a ɗebe inci 9 daga nan, a ja layi, sai a ja layi shi kuma nan sai ya kulle shi haka. Sai a zo a cire inci 2 a nan kamar yadda aka saba. Duk wanda ya saba bibiyan channel ɗina ya san da yadda ake yi. Kamar kawai sai a zo a fitar da abin da hamata ake cewa ko hamata. Kun ga wannan shine hamata. Kawai sai a zo a ɗebe shape ɗin riga kamar haka kenan. So kun ga wannan, kun ga yadda na zana ɗin nan ko? Yadda na zana ɗin nan, wannan shine haka ake yanka rigan manyan mata waɗanda ba su son breast cup. Kawai sai a zo a fitar da wuya. Yadda ake yanka wuya, zurfi na mace ne a sa inci 5, nan ma inci 5, sai nan ma haka tsakiya inci 5. To sai a ja layi daga nan idan round neck za a yi. Sai shi kuma na baya kai ga zurfin na gaba. So wannan shine. So bayan an riga an yanka kuma, idan an ga dama ana iya a ɗan a koma yanka nan.
Na daga cikin nan breast cup ɗin daidai inci 4 ko inci 5 sai a yanka, a fitar da shape ɗin breast cup, sai a kuma haɗewa. Babu breast cup, a duk shape ɗin shi kamar misali kamar haka. Misali kamar haka, kamar daga nan. So kun ga wannan shine shape ɗin breast cup, amma ba breast cup. Ba breast cup kun ga shi kawai ɗaya yanka sai a kuma haɗewa. Don dai kawai shape ɗin ya hito shi ba da ma'ana yadda ake so. So wannan shine ake yanka riga wadda ba ta da breast cup. Wannan shine. To yanzu ita wannan breast cup zai mata. Breast cup dama ko ya ko yanka shi. Kawai yanzu auna aunan ne zan ɗan gaggaya muku da su. To yanzu yadda na auna wannan, yadda na auna yanzu ni mai breast cup zan yi. So yanzu kawai gashi tun da na riga na auna kuma na zana nan ɗebe 18. Mun riga mun yi bidiyo yadda ake yanka princess breast cup, so babu buƙatar dole sai na muku ainihin cikakken bayani yadda ake yanka shi. Kawai dai aune aunen ne. So saboda ni ainihin ɗinki na ni ban ma cika aune aunen ba gaba ɗaya saboda irin sabo da an saba da shi kawai. To amma saboda ku masu koyo, duk wanda suke kallon bidiyo na sun san cewa ba haka nake da breast cup ba. Princess breast cup akwai doguwar hanya mai sauƙi wacce duk wanda ya bi ta zai gane. To amma wannan ma tana da sauƙi wanda nake yi yanzu. Na ce muku ita wannan breast cup ce, yanzu ga nan zan fitar da breast cup. So wannan hanyar ma idan kuna fahimta ta ma fi wacce hanyar sauƙi, amma dai kawai saboda mutane. Ehem, ita na wannan babban mace, idan ba mu manta ba, ainihin breast cup shi na farawa daga inci 7 shi ƙare inci 13 ko? So ita wannan babba ce, kun san cewa ba ɗaya take da ƙananan mata ba. To dole kuma half cut ɗin ya ƙara tsawo, yanzu ya koma 18 maimakon 15, maimakon 16. So yanzu za mu ɗebe breast cup ɗinmu, zai ƙare inci 15 da rabi, zai ƙare ga 15 da rabi. Ana daga shoulder, daga nan zuwa nan inci 15 da rabi zai ƙare. Sai kuma zai fara ne daga inci 8, saɓanin farko sai ya fara daga inci 7. Wannan zai fara daga inci 8, ga inci 8 nan. So wannan tsakiya daga nan zuwa nan shine za a breast cup cikin shi. Shi za a breast cup cikinsa. Idan mun cire faɗinsa ga baki ɗaya, faɗin shine inci 8 daidai, inci 8 daidai. Shi kuma under bust ɗin shine inci 2 da rabi daidai. To inci 8 daidai sai a zo a raba shi daidai kamar inci 4 kenan, a raba shi biyu kamar haka. To sai a zo ɗaya a fitar da curve ɗin breast cup. Curve ɗin breast cup ban manta ba, kamar da ake yanka kowane yana farawa daga kamar misali ga yadda shape ɗin mai hito. To tun daga nan za a fara yankowa, sai tun daga cikin nan half inches before wanga layi, half inches before wanga layi, breast cup zai fara tashi. Na gani na muku bidiyo yadda ake yanka princess breast cup. So nan ma idan zo karewa shi ma half inches kamin karewa. Ga shi kun ga na zana. So yanzu zan yanka. Kun ga ga layi na da na yanka. Gashi. So kun ga wagga hanya ta ma fi waccan hanya sauƙi da kuma saurin yi. To amma dai kuma hanyar da za ta bi ta ba da ma'ana wagga hanya ga wanda ya iya ne. So wanda kuma masu koyo idan sun bi waccan hanya zai fi ba su ma'ana. So kun ga ita shi breast cup sai a matso da shi kamar haka. Kawai sai a zo a cire hamata kamar yadda aka saba ga ainihin kowane ainihin. To yanzu ga shi kwata-kwata mun gama yanka wannan riga ta manya. Mun yi bayani wajen bayani biyu. Kamata ma ya ce mun yi bidiyo guda biyu, guda yadda ake yanka breast cup, guda yadda ake yanka breast cup. So amma Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a mun haɗa shi gabaki ɗaya cikin yanka ɗaya. So wannan shine yadda ake yanka kayan manyan mata. Ga wani aunan kuma da ya canza. Faɗin breast cup ita wannan na sa mata inci 4 da rabi tsakiya, inci 4 da rabi tsakiya kenan, inci 4 da rabi. Shine faɗin breast cup, shi inci 4 da rabi. Shi kuma ƙasan gabaki ɗaya shi ma dai haka nan. Shi kuma inci 3 da rabi da kwata, inci 3 da rabi da kwata ƙasa gaba ɗaya kenan. So wannan shine, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin, muna roƙo da a mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa.
571. Ita ce WhatsApp number ɗinmu da kuma Telegram number ɗinmu. So kun ga breast coat ɗin da aka buɗe shi, kun ga yadda ya kasance kenan. Kun gani? So na manyan mata ne.